Kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau ne gwamnatin shugaba Tinubu ke cika shekara guda cur da hawa kan karagan mulki. Al'umma Afirka ta Kudu sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar mai cike da tarihi. Hakanan za a ji cewar ƙasashe na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan matakin ƙasashen Ireland da Spain da kuma Norway da suka ɗauka na amincewa da 'yancin Falasɗinu a matsayin ƙasa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau 29 ga watan Mayu, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ke cika shekara ɗaya cur da ɗarewa karagar mulkin ƙasar bayan da ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar a shekarar da ta gabata. Duk da cewa ta ci karo da ɗimbin matsalolin da suka haɗa da tsaro da kuma tsadar rayuwa, amma gwamnatin Tinubu na ikirarin kashe kusan naira biliyan 400 don bunƙasa noma a cikin shekara guda. Kamar da yadda za a ji a wannan rahoto da wakilin Kabir Yusuf ya aiko mana daga Abuja.
Ministan harkokin noma ne ya bayyana yawan kuɗaɗen da ya ce gwamnatin Tinubu ta kashe cikin shekara guda da ta gabata, batun da Alhaji Muhammad Magaji na ƙungiyar manoma ta AFAN ya tabbatar da shi.
Watan 11 an bawa manoma taki da iri da kayan feshi duka, musamman manoman alkama a jihohi guda 15 na arewacin Najeriya. Na biyu kuma, cikin 'yan kwanakin nan ne mai girma ministan gona ya ba dukkan jihohin Najeriya taki kyauta, to ma za su je su haɗa da nasu su ba manoma kyauta domin a inganta noma. Saboda haka wannan lissafin na iya faruwa haka.
Sai dai shugaban ƙungiyar manoman shinkafar jihar Kebbi, Ali Sahabi, cewa yake su kan ba su ga ko sisi ba.
Amma dai kana magana wannan shekara da wannan gwamnati ta yi tana mulki, to gaskiya ni dai tamu ƙungiya ban san an ba ta wani kuɗi ba. Dan ni abin da ke kallo da a ce an ba da wannan kuɗin da ake magana, to da an ga abinci a kasuwa kuma ya rage tsada. Amma ka zagaya ka gani shi haka na faruwa.
A nasa ɓangaren Dr. Jazuli Buci, malami a ɗaya daga cikin kwalejojin da ke koyar da aikin noma a jihar Kano, cewa ya yi akwai fannoni da dama da gwamnatin za ta iya yin amfani da kuɗaɗen ba wasu ta bawa ƙungiyoyin manoma ba.
Akwai kuɗi da za a sa ta harkar da bincike akan harkar noma. Akwai kuɗi da za a sa ta harkar samar da iri da sauran abubuwan da noman yake da buƙata da kiwo. Saboda haka wancan kuɗi da ya faɗa a dunkule ne.
Talakawa dai na ɗanɗana kuɗarsu sakamakon tsadar da abinci ke yi a Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun sake yin watsi da tayin naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, ko da yake sun sassauto daga adadin da suka miƙa da suke so gwamnati ta rinƙa biya tun a farko na naira 615,000 zuwa naira 494,000. Ko a makon jiya an tashi baran-baran tsakanin wakilan ƙungiyar ƙwadago na Najeriya da gwamnatin ƙasar bayan miƙa musu tayin naira 57,000. Sai dai a zaman na jiya Talata gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin naira 3,000 kan wancan adadi wanda ya mayar da shi naira 60,000, wanda ita NLC ta sake yin watsi da shi, ko da yake ita ma ta rage naira 3,000 daga adadin da ta miƙa a makon jiya. Ɗaruruwan matafiya ne ke ci gaba da makalewa saboda yadda ƙasashen Nijar da Jamhuriyar Benin suka rufe iyakokinsu. A can baya dai duk da cewa iyakar ta kasance a rufe, amma ana baiwa matafiya damar yin amfani da ƙananan jiragen ruwa domin tsallakawa, amma yanzu haka ba zai yiwu ba. Abdulrazak Abubakar direba ne da ke zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu, ya mana ƙarin bayani game da wannan matsalar.
Gaskiya bakin ruwa da kawadi akwai wahala. Iyakan mutane iyakan wahala na su yanan na zube. Saboda ni ma abin ya rutsa da ni. Ba a bari a ƙetara da abinci. Yanzu ba abinci ba, ko kasuwa kace ka ɗauko saku zaka zakkuwa gari, in ka gamu da ma'aikaci amshewa na shi kai da kai da motan duka a kai can kwamshiriya a dike ka. Abin da muke kira da magabata su tausaya mu talakawa. A ce ba shiga ba hita. Malabil daga kuma da suke da juna. Ana nan akwai mutum shiya da mata gaya, shiya da mata Malabil. A ce yanzu in shiya gaya bai zakkuwa Malabil, ko in shiya Malabil bai zakkuwa gaya, kaga abin akwai matsala. Muna fata a sasanta su tausaya ma jama'a, su dibi mutane su tausaya musu saboda Allah. Mutane su wahala sosai. Dan yanzu da nan na an ka ce ka ketara ka tafi gaya jidali na, saboda sun ce in sun ga mutum bakin ruwa ana halbe shi. To kaga ce na ba magana zuwa bakin ruwa.
Ɗaya daga cikin direbobin da ke zirga-zirga tsakanin Jamhuriyar Benin da Nijar, Abdulrazak Abubakar kenan. Mahukunta a Mali sun kame guda cikin makusantan firaministan ƙasar Maiga bayan jam'iyyarsu ta yi kakkausar suka ga salon mulkin kamun ludayin mulkin sojin ƙasar. A Juma'ar da ta gabata ne dai jam'iyyar ta M5 Rep ta fitar da wata sanarwa ɗauke da sa hannun Bubakar Traore, wanda ke sukar sojojin da ke jan ragamar ƙasar bayan juyin mulkin shekarar 2020, lamarin da ya kai ga kama shi a farkon wannan makon. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce dole ne a yi adalci da kuma sakin 'yan uwan ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawar ƙasar Chadi da aka harbe gabanin zaɓen shugaban ƙasar da a yanzu haka suke ake tsare da su a sirrance. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Al'ummar Afirka ta Kudu sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙasar mai cike da tarihi, inda za su zaɓi 'yan majalisun da za su zaɓi shugaban ƙasar a wa'adi na biyar, daidai lokacin da Afirka ta Kudun ke cika shekaru 30 da komawa kan turbar dimokuraɗiyya sakamakon kawo ƙarshen rikicin wariyar launin fata. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Kimanin mutane miliyan 27 ne suka yi rijista kuma ake sa ran su kaɗa kuri'a a zaɓen Afirka ta Kudu, wanda ke zama na farko da jam'iyyar ANC ke fuskantar rasa rinjaye. Jam'iyyar ANC dai ta kwashe shekaru 30 tana mulki a Afirka ta Kudu, sai dai magoya bayanta na cikin zulumin rashin samun nasara a zaɓen na yau. Da dama daga cikin masu kaɗa kuri'a a zaɓen sun koka ne kan yadda ƙasar ke cikin wani hali, musamman yadda rashin aikin yi da aikata laifuka ke karuwa da kuma ƙarancin wutar lantarki da ke barazana ga kasuwanci. Da misalin ƙarfe 7 na safiyar Laraban nan agogon Afirka ta Kudu, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT, ake buɗe rumfunan zaɓen ƙasar, kuma ana sa ran rufe su da misalin ƙarfe 9 na dare agogon ƙasar.
Shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya ƙaddamar da zaman tattaunawar ƙasa da zai bayar da damar yin garan bawul ga ɓangaren shari'ar ƙasar a wani yanayi da yake fatan kawo gyara ga ɓangare na shari'a wanda shugaban ke ganin na fuskantar tarin matsaloli. Faye da Firaministan ƙasar Usmanu Sonko dai dukkaninsu sun yi zaman gidan kasu gabanin sako su lokacin zaɓen ƙasar da aka gudanar. Tokar da a shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yayin da bangarori da dama ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan matakan Ireland, Spain da kuma Norway na amincewa da yankin Falasɗinu a matsayin 'yantacciyar ƙasa, wani abu da ya fito fili shine saɓanin da aka samu tsakanin wasu ƙasashen Turai da Amurka waɗanda a baya ke wa Washington ɗin biyayya. Kowane tasiri hakan zai yi ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya? Tambayar kenan da muka miƙa wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ga kuma abin da yake cewa.
Bambanci da ake gani tsakanin ƙasashen EU da Amerika akan matsaya akan ita Isra'ila, gaskiya abu ne wanda za a ce zaluncin da Isra'ila ta fito da shi ƙarara shine abin da ya ƙara su Falasɗina suke samun goyon baya. To kuma wannan farraka da aka fara samu a gaskiya zai banda kawai ƙarawa su Falasɗinawa ta goma shi, zai iya ba su dama ba da daɗewa ba a iya kawo ƙarshen wannan al'amari, domin ita ƙasa Amerika ita ce Ummul waba'isin duk matsala, domin ita ce ta kawo cewa a yi ƙasashe biyu, wato da Isra'ila da Falasɗinu, amma kuma duk da ita ta ba da wannan shawara ta ƙi goyon bayansa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce za a fuskanci mummunan sakamako idan har ƙasashen yammaci suka bar Ukraine ta yi amfani da makamashinsu wajen kai hari cikin ƙasarta, kamar yadda Kyiv ɗin ta nemi damar yin hakan. Yau Najeriya ke cika shekaru 25 da dawowa tafiyar wannan mulkin dimokuraɗiyya wanda ke baiwa jama'a damar zaɓen shugabannin da suke so su jagorance su. Wannan ne za a iya cewa karo na farko da mulkin farar hula ya miƙe ba tare da katsewa ba.
Dangane da wannan ci gaba, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawar ƙasar a jamhuriya ta biyu, Sanata Mamman Abubakar Dan Musa, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Sanata Mamman Abubakar Dan Musa, me za ka ce dangane da wannan tafiya da ake yi?
To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Ita wannan tafiya da ake yi akwai daɗi, akwai kuma rashin daɗi. Daɗi shine mun kai waɗannan shekaru really ba waɗansu abubuwa na asha da suka zo suka faru. Sannan rashin daɗi, ba shakka akwai maganar yunwa da abubuwa matsaloli wanda suka damu ƙasai. Su ne really abubuwa waɗanda ke gabanmu. Amma dai by and large muna jin mun gode ma Allah wannan tahiya da aka wo.
Me ya kawo samun wannan tafiya shekaru 25 ba tare da samun irin matsalolin da aka gani a baya ba?
To, a baya akwai mutane da yawa waɗanda suke da dogon wuri, in ba su ba sai dai ta lalace. To, amma daga bisani mutane sun gane ya kamata mu yadda wannan tahiya ta dimokuraɗiyya da ci gaba za ta iya mu alheri. So, ina ganin abin da ya kawo zaman lafiya a wannan fanni kenan.
A daidai lokacin da mutane suka yadda da demokradiyya, sai kuma ga ɗimbin matsalolin da ke da baibaye da ita. Misali, kamar yadda ka faɗa, yunwa, matsalar tsaro, mutane ba sa iya zuwa sana'o'insu, masu gonaki ba sa iya zuwa, tattalin arzikin yana ta fama da koma baya.
To, wannan ba shakka gwamnati sai ta tashi tsaye. Gwamnati dole ne ta mai da hankali daga waɗannan abubuwa sun gyaru. Wannan ya zama wajibi.
To, ita gwamnati na iya yi ba tare da taimakon mutane ba, tunda su ne suke zaɓ shugabannin da suke so suke jagoranci?
A'a, ai idan ana fahimtar juna, ai ba abin da zai hana a zauna lahiya. Abin da ba daɗi wato a ce ana yin mulki na